Tana son ganin mu a falo ni da ke.
To.
Mata dozin. Mata dozin. Ha, ha. Mata dozin. Rayuwar zamaninmu. Mata dozin. Ina za mu je ‘yan uwana? Ina tambaya ku ban amsar jawabin ku dalla-dalla. A yau duniya ta canja iyayenmu. Mata dozin da bakin maza wai mata mutanenmu. Mata dozin. Wannan zamani a yadda ya zo ya ɗebe mu. Mata dozin. Ina za mu je ƙarya har da mai gemu. Mata dozin. Na yo nazari mata dozin a yanzu ba a neman falala. Mata dozin ina za mu je ‘yan uwana? Ina tambaya ku ban amsar jawabin ku dalla-dalla. Mata dozin. Ha, ha.
To, sannun ku, Allah ya muku albarka.
Amin.
To ke Halima ta kanki zan fara. Tunda ke ‘ya mace ce, ‘yar uwata. Shi ko Umar ɗa namiji ne. Saboda akwai wani ciwon da yake damun mu ‘ya'ya mata. Ina so in sanar da ke cewa duk duniyan nan ba abin da nake so fiye da Umar. Amma idan Umar ya yi laifi, zan hukunta shi. Haka shine gaskiya, shine kuma ƙauna. To roƙon da nake miki, ko da Umar ya miki laifi, ya miki abin da baki ji daɗi ba ko wani laifi, ba na so ki sanarwa da kowa. Ni ki zo ki same ni ki sanar da ni. Ni zan ɗauki mataki zan hukunta shi. Saboda so nake yi asirinku ya rufu fiye da kowa.
Na gode, mama.
Ba komai. Halima, ba na ɗaukar ki a matsayin surka. Ina ɗaukar ki ne a matsayin ‘ya. Da Allah da Annabi, kar ki watsa min ƙasa a ido.
Za a kiyaye, mama.
Kai kuma Umar, ga Halima nan, ‘yar uwarka ce. Ka riƙe min ita amana. Duk da dai na san kana da amana, to ka riƙe min ita amana. Allah ya muku albarka gaba ɗayanku.
Amin.
Yawwa, bari in shiga daga ciki.
Tashi mu je mu sallah kamar yadda addini ya tanada.
Ina da 'yar matsala.
Ina shige ciki.
Jiya ban iya na yi bacci ba.
Me yasa, Juniors?
Halima a gidan wani a ɗakinsa a matsayin matarsa.
Gaskiya ta ci amana.
A'a, bata ci amana ba. Da goyon bayana ce wannan auren.
Amma kuma kake jimami don ta auri wani?
Kishi ne kawai ya yayyabe ni, shi yasa nake wannan furucin. Amma a sannu angulu za ta koma gidanta na tsamiya.
Ban gane me kake nufi ba.
A sannu za ka gane idan lokaci ya yi.
Kina ji na Halima? Ki kwantar da hankali, ki ba da kai kawai bori ya hau. Mu dangwali arziki mu bar arziki a matsugunninsa. Ke kanki kin san duk kwarfar da za mu yi wa dukiyar gidan nan. Kin dai ga yanayin gidan, kin san ba mu isa mu cinye abin da ke cikin wannan gida ba.
Baba, ni fa ban gane akan me kike magana ba fa.
Roti ba dangin hauka aka ce ko wace ki a zo mai barka. Ba ki gane abin da nake nufi ba, ai ƙuruce ki da kika sa wa kanki ta hauka ita ce ba za ta baki dama ki gane ba. Abin da nake so da ke, kawai ni dai na yi bari na bari. Duk abin da na ce miki kawai na baki umarni ki kawai ki aiwatar, ni kuma ki bar min sauran. Zan yi wa kowane al'amari ɗaurin deman minti. In tamke sama in tamke ƙasa.
Baba, yaushe za ki zo ki gani?
Kai. Ana ga yaƙi tana ga ƙura. Ba zan zo ba.
Me yasa to wai?
Ke yanzu idan aka ga ina fareti a cikin gidanki yau in je gobe in je ina ta sintiri, ai kin san hankalin mutane kanmu zai dawo. Kuma duk wani ƙulli namu warwarewa zai yi. Amma idan aka ga ɗin to kin ga mun ɗauke hankalin mutane, babu wanda hankalinsa zai zo kanmu. Ni kuma a wannan lokaci zan samu dama in sakata in bararraje in wala abin da nake so. Ke dai ki bi umarni. Ko menene mu yi magana a waya.
To shikenan baba. In Allah ya gani kuma in dai akwai wani abu zan kira ki ta waya.
Shi ne magana Hajiya. Ke dai ki bi umarni da abin da na ce miki ki kawai ki.
Lima, ya aka yi na ji ki shiru? Baki san gani nake kamar kin shekara ba, ni yanzu ya za a yi ina so mu haɗu. Ina ruwana haka muka yi da ke? Kin manta mun yi da ke zan dinga ganin ki duk a lokacin da na so? Haba, har sai na bari kin fara fita? Ni ba zan iya ba. Kawai ko ƙarya ce ki ma mijinki ki fito mu haɗu. Ok, ni zan koya miki abin da za ki ce? To wallahi zan zo gidan yanzu yanzu in har baki fito mun haɗu ba. Idan har ba kya so na zo gidan nan, gwara ki fito mu haɗu. Idan ba haka ba ko, za ki ganni a gidan nan sai dai mu yi ta taɓare. Ina jiran ki.
Hakin fito kenan. Na yi kyau?
Ka sha kyau.
Allahu akbar. To bari in shiga in tafi.
To an yi maka addu'a?
Ni na ƙi son addu'a? Ina jin ki.
Allah ya sa ka dinga ganin matan duniya kamar jakai. Allah ya sa duk wadda ta raɓe ka ta kuturce. Idanuwanta idan suka tsaya a cikin idanunka, Allah ya sa ta makance. Idan kuma ta matsa, Allah ya kashe ta kowace ce.
Subhanallahi. Subhanallahi. Haba. Kina cikin hankalin ke faɗan irin wannan maganganun? To gaskiya da sake.
Idan baka ce amin ba, ba zan sake yin wata magana ba.
Akan me zan ce amin? Akan me?
Akan abin da na faɗa a kanka akan mata.
Gaskiya ba zai yiwu ba. Kuma ke sanin kanki ne kin san haka ba zai yiwu ba. Kada fa ki manta. Ƙannena mata ne. Yayyena mata ne. Iyayena mata ne. Abokanan aikina ma na wajen kasuwa. Su ma akwai mata a ciki. Sannan kin ɗauko wannan jafa'in sannan in ce amin? Ina, ke ma kin san ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. In dai irin wannan addu'a ce, gaskiya ba na buƙata daga gare ki.
Mata dozin muke, mun zama turmin zani.
Allah ya kyauta.
In babu ba gida ku gan mu ku ƙyale haka. Mata dozin haka mun zama turmi sha daka. Mata dozin muke.
Abokina ne.
Ai, babu ma yadda ba a ciki, saboda wallahi damuwa ta yi wa zuciyata yawa.
Akan me kuma?
Mabaruka.
Salisu, kana da hankali kuwa?
Tambaya ta kake yi ko kuma so kake ka tabbatar?
Duka biyun.
Yarinyar da ta wulaƙanta mu, na ƙwato ka daga hannunta da ƙyar, yanzu ka zo ka zauna in tambaye ka tunanin me ka ce kana tunaninta ne?
Amma ni kuma a ganina duk mutumin da ya yi maka laifi kuma ya kira ka daga baya yana baka haƙuri, ya kamata ka yi masa uzuri.
Ba irin su Mabaruka ba.
Saboda ita ba ɗan adam ba ce, ko kuma ba ta ɗaya daga cikin ɗan adam ɗin da ya kamata mu yi wa uzuri?
Bari in gaya ma, wallahi zancenta ma bani son kana yi ma. Kuma da na san magana ta za ka yi man idan na zo nan, wallahi da ban zo ba.
To ai kuwa dama dai a kanta ne nake so mu tattauna.
To kaga tafiya ta.
Awwal, yanzu tafiyar za ka yi kenan?
Ina da abin da nake so in je in yi mai muhimmanci.
Assalamu alaikum. Zinatu.
Na'am, sannu da zuwa.
Bai fa kamata gaskiya Zinatu ki dinga fushi da mijinki kamar haka ba.
Abu ya kamata mijin ya dinga watsi da kishin da matarsa take yi a kansa.
Ba za ki fuskance ni ba ne, ba haka nake nufi ba Zinatu.
To yaya ne? Kishin da nake yi a kanka shine ba haka ba ko yaya? Ka fa san duk sanda ba a nuna kishi a cikinsa babu gaskiya. Ni kuma san da nake maka shine nake kishi a kanka. Idan kuma ka ce in bari, shikenan.
Ta yaya za a yi na ce haka? Ai irin addu'ar da kike yi ne wa mata, gaskiya abin ya yi yawa. Kuma sanin kanki ne fa cewa iyayen ma fa mata ne.
Ai ka san akan matan da nake nufi. ‘Yan mata masu tsaida ido, ‘ya'yan mage masu kaushin hanci.
Haba, me na tada hankali? Kin fa sani fa in dai akan wa'annan ne, kin sha tabara, kin sha yasin. Ke bari ki ci, ke fa da kishiya sai a aljanna.
In dai ni ɗin ce a aljannar ma bana son kishiya.
To, a aljannan ma sai kin yi kishi?
Nan ko za a ga kishi.
Da matan aljanna fa?
To ko kana nufin ban kai su kyau ba ne?
A, ni na isa na ce haka? Ina, wallahi kin fi su kyau sosai. Dan yi murmushi mu gani. To kina ji, duk ma ba wannan ba. Yanzu ki je ki shirya, ni ma in ɗan je in ɗan watsa ruwa. Za mu je kanti mu siyayya ko?
To mijina.
Assalamu alaikum madubin zuciyata. Kai lafiya lau wallahi tallahi. Ba gajiya. Haba, tun shekaran jiya nake mafarkin ki har yau ban gama ba. Eh, yanzu ma shi nake yi kika kira na yi. Wallahi tallahi na ji daɗi wallahi. Haba. Ina? Maiduguri. Kai, auren da ni? Wallahi tallahi na ji daɗi wallahi tallahi. Kai, Maiduguri ko? Allah kai mu wallahi.
Kai, Maiduguri fa kana kira.
Allah kai mu shiru. Hello, ina jinki. Wallahi bari ki je in gaya miki. Kin ganna nan? Yanda nake son ki, ni fa bari ki ko bangon duniya ne ke ko cikin Isra'ila da Iraq da Palestine da in na fara lissafo miki inda ake wannan yaƙin bama baman nan. Ko nan za a je ɗaurin aure in dai da ni ne da ke zan je. Wallahi dalla kai sanda nake miki ai ya baka mai. Kai sosai ma. Shikenan ba damuwa in kin gama mun yi waya. Yawwa. Dan yi min dan sumbace ni. Kai wallahi.
Kai, akan mace zaka je Maiduguri?
A zauna wasa. Da ba zan je ba. Kauna fa. Kai bari ka jin gama akan mace ba inda ba zan iya zuwa ba. Zan je Iraki, zan je Palestine, zan je Habasha, zan je kai. Inda ake haɗa bama baman nan zan iya zuwa ko cikin tsakiyarsu ne inda za a ɗaura min aure da ƙauna. Zan iya zuwa.
Ba komai.
An ba ni gyaɗa.
Ai ko ni ko barin gaya ma gaskiya, kowa ya ƙi sharan masallaci ko zai ta kasuwa.
Kai bata kama ka ba ne, baka san soyayya ba. Aure zan yi, zaka je ai. Ba za ka je bikin ba?
Ita ma dan dai kwanan ka zai kare ne na baka.
Da Allah a jirgin ƙasa za mu je.
A'a ni ba da ka je. Ko aikin haji ne kuma Maiduguri wani yayo min, amma ni ba za ni ba, na haƙura saboda me mahaukaci ne ni.
Gani ga gaba.
Wala ko aikin haji ne koma Maiduguri sai dai wani ya je, ni in ayo min.
Kai fa za ka ringa gyaran malamalin ya za ka ban ɗaya kai matsala ta da kai rowa.
A hakan ma dan na san ba wani mai yawan rai ne kai ba zan baka. Maiduguri fa zaka.
A to Maidugurin makabarta ce ko lahira ce?
An kana zuwa ka ji daram. Da Allah ka ringa gode Allah a inda ka tsinci kanka.
Ba ni da Allah kai tara. Kai kullum sai an ji mu da kai. Nan fa ta 50 fa na sai ma jiya a gidan kallo fa. Ko ka manta?
Duk lokacin da ka sha min abu a gidan kallo ya cinye mu. Na ma gama ramfoka.
Kuɗin awara fa, waye biya ma kuɗin awara?
Kai ne, na ji ka taimaken
A to kuma kaza kana mun irin wannan wallahi zan sauke, zan daina.
Mata dozin.
Lalle mu buɗe ido, mu sa ido akan wannan lockdown. Whoever come out without permission, she deserve to be punished.
Kamar masu kayan abinci, kaga su an ce an ba su dama su fita su yi sabgar su, ko da mun tare su sun yi complain akan haka, me ya kamata mu ce musu?
Ku fara dubawa idan akwai naman kaji, ku tsame naman kajin, ku samu wani kyakkyawan kwano mai murfi, ku zuba kayan kajin a ciki, ku kawo mun ofis, sannan ku rarraka su gida.
Ba ni ruwan.
Ga ruwan nan fa mai gida.
To ki zuba mun mana. Ina za ki ki tsaya mana in ƙarasa sha. Ɗauko mun hulan nan.
Ikon Allah. Wai na kwanci ya faɗi. Ta.
Ɗauko mun rediyon nan.
In Allah ya yarda wannan lockdown din ba za mu ƙara maimaita shi ba. Wannan gaba gaba cewa zai sai na kai shi ban ɗaki ne mai wanka.
Shar al'amari mai rabe-raben ƙwayukan idanu don taya zuban ƙwarewa kallo. Alkausar Movies Investment Limited tare da Ajifafa Movietone suke gabatar da gawurtaccen shiri sabo mai taken Lockdown, zaman gida.
Yanzu kai baka san akwai lockdown a ƙasar nan ba ne?
Ranka da ni na ga 30 daka da waje, wallahi ban da 30,000.
Ba da 20. Akwai 15?
Babu.
Kar ka ɓata min lokaci, ba ni ₦2,000.
Wallahi 300,000 ne kawai nake. Ka ganta nan ma ranka.
A'a, albarkacin tsufa. Ina baba wani baka ci ido yin ce.
Sakamakon zaman corona baro ɗin nan shine aka shirya tallafi za a ba wa mutane.
Allah dai kun ga an karɓi 500 ɗin ku, an karɓi 500 ɗin banza, 500 ne ta kan tallafin nan.
Lockdown, zaman gida.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 a cikin wannan afirkin. Idan kuka haɗa mutane wannan larura, kun kan mutane.
Bunƙasar saƙarsa mai burge idandunan makallata. An jere gida-gidan shirin da jarumai gwanaye, ku yi kallo lafiya ras. Lockdown, zaman gida.
Ka san Allah in dai ka bata abin nan ta ci, to babu wanda ya sai hana ta ta je makwancin ka wallahi.
Amma banza ne kai.
Zaki ko giwa ce tafi?
Wallahi ba zaki ba ne, ba giwa ba.
Amma kake wannan dan banzan gudun?
Dole ne in gudu.
Da musa ko me?
Eh, ba da masa bace.
Maciji ne kai.
Ba man shafi maciji, wallahi corona muka gani ido da ido. Ga ta nan.
Wanda ya shiryo shirin, Abdullahi Ajifafa.
Ai ba ɓarawo ba ne.
Barawo ne kai. You deserve to be punished.
Yeah?
Yes.
Haka ne. Haka ne. Punish.
Kada zaka tsaka kana wani
Gwada na aka yi fa, ina da cutar corona na gudu fa.
A Lagos?
A Lagos shi sa na gudu.
Tsara labari haɗe da matsayin ba da umarnin shirin, Ibrahim Bala. Lockdown, zaman gida.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina masu son kashe kuɗi, ina masu taron biki ko suna, ko kuma sari su siyar ɗaiɗai ko kuma su zuba a cikin kantinsu. To fa ka garzayo domin ka kashe kwarkwatar bakin kwaɗayinka. Husna Kitchen ko kuma ka ce Husna Milk Candy.
Samfarin ɗaɗasan gullisuwa ta zunzurutun zanzanin madara ko kuma alewar madara zunzurutunta, ka taho Husna Kitchen domin ka kashe kwaɗayinka. Wannan fa kwaɗayi ba a ba yaro mai ƙiuya. Abin sai wanda ya sa a ɗan ɗasheshen bakinsa. Husna Kitchen ko kuma in ce Husna Milkandi mun shirya tsaf domin mu gamsar da masu sha'awar shan maƙulashen madara ko kuma gullisuwa. Akwai lambobin wayarmu ga mai buƙatar ɗaiɗai ko sari gidan biki ko kuma gidan suna ko kuma wani taro na musamman, a kira mu, za mu garzayo ko da katan nawa kake so mu kawo maka. Husna Kitchen ko kuma in ce Husna Milkandi.
A ina kuke? Ba a rukuta.
Wayo Allah wayata!
Izina sabon salo.
Gaskiya ne. Alhaji, abin da Hajiya Bilki ta faɗa daidai ne. Don saboda samun miji kamar ka wanda yake kyautata wa iyalinsa.
Yaya ake yana ina? Duk na je inda ake tunanin za a same shi, mun ji ba mu same har inda yake zuwa cin abinci mun je. Sama da awa ɗaya na ƙara bai zo ba.
Izina sabon salo. Izina sabon salo.
Mata dozin.
Don Allah dan Annabi Salisu ka yi haƙuri. Wallahi sharrin sheɗan ne na yi.
Ni fa duk abin da kike mun bana wani ganin laifinki.
Ko me yasa?
Saboda shi duk abin alkhairi da zai same ka sai ka samu akasi da rikici a cikinsa, musamman ma shi aure.
Na ji daɗi sosai wallahi.
To, kin ga saboda shi aure in dai za a yi shi daman shaiɗan yakan shigo ciki ya kawo ruɗani a cikinsa.
Haka ne. Wallahi tun ranar da abin da ya faru tsakanina da kai na kasa samun sukuni, wallahi ko baccin kirki ma bana iya yi. Saboda amma dai ka san bacci ɓarawo ne, kawai sai ka ga ya kwashe ni. Amma wallahi ko bacci bana iya yi.
To, ni dai Mabaruka abin da nake so da ke, duk abin da zai faru ki daina cewa kin daina soyayya da ni, saboda bana jin daɗin hakan. Kin ga haka ma abokina Auwal ya ce na rabu da ke, amma akan haka ma har kusan faɗa muka kusa yi da shi.
Ni dai ai yanzu na gaya maka na yi nadama kuma na baka haƙuri. In Allah ya yarda ba zan sake ba.
Ina wayarki? Ina ta kira ban same ki ba, sai ke ce kika same ni.
Ni ban ma san inda na jefa wayar ba. Zuwa neman na je na yi swapping ɗin layi na. Da yake ka san numban ka yana ƙwaƙwalwa na, shi yasa sai na kira ka.
Ai kuwa bai kamata a ce kamar ke ba ki da waya ba. Ya kamata mu je shago sai a duba sai ki ɗau sabuwa mu biya.
A'a, kawai ka bar shi kada ka damu.
Saboda me?
Haka kawai.
To, ai ni kuma ina so in ringa sauraron daɗaɗɗen muryarki. Saboda kin ga muryarki ta fi min, na fi jin daɗinta fiye da busar sarewa, musamman ma idan ta shiga kunnena.
Shikenan ba damuwa.
Ni ma na gode.
Ni ma na gode.
Rabi.
Na'am, anti.
Me kike yi a nan gurin?
Ina fito da kayan ne zan ɗora girki. Wani abu za a yi miki ne?
Dama baƙi na yi a farfajiya shine zan je in shigo da su.
Da kin basu na je na shigo da su.
Ah, bari dai in je in shigo da su, ke ci gaba da aikinki.
To.
Anta Halima.
Na'am.
Baki muka yi haka ne?
Eh, baki na yi shine na je na taho da su a farfajiya.
Okay.
Dama na zaci ko mama tana falo ne shine sai su dan gaisa.
To ai ga ta nan yanzu za ta fito, da sun tsaya sun gaisa ai ko?
A'a. Bari dai idan suka fito in ya so sai su gaisa ɗin.
To ba damuwa.
A nan aka ci amana ta.
Jibe shi dan Allah, ya wani zo kawai ya haye gado. Shi ko ma tsoro baya ji. Yadda ka san irin gidan sannan.
To me nake tsoro ina da ke?
To, ni na gama nawa, zan iya tafiya?
Wa, ku tafi ina? Ai wallahi tare kuka zo tare za ku tafi.
Ina za mu tafi? Ai ni na zo a nan zan kwana.
Wa, karfa min asiri. Ka san fa yanzu ba kamar da ba ne ba.
Kin san dai na kwana biyu ban sake a ido na ba. Shikenan kuma kawai ba za ki nuna min damuwanki na rashin gani na ba.
Haba, kai ma ka san na damu da kai. Idan da ban damu da kai ba ta ya za in ɗauko kanka ka ɗakin mijina? Ɗau wannan kasadar a hannu.
Kin gani ba? Ni wallahi gaba na faɗuwa yake yi. Kash.
Ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya. Kar ku damu, ba su gane shirinmu ba da Allah.
Ina zuwa bari in ci in duba.
Yawa, maman ta fito tana falo.
To shikenan ki ce ga muna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kin shiga uku ko na shiga uku? Kash, ni ban san me yasa na sa kaina a wannan al'amarin ba.
Ku kwantar da hankalinku, ba su taɓa gane shirinmu ba.
Kai. Mama?
Yawwa. An zo ganin amarya ne?
Eh wallahi mun kawo mata ziyara ne.
Yana da kyau.
Wallahi.
Zumunci yana da kyau.
Gaskiya ne.
Musamman ku yaran zamani.
Gaskiya ne.
Alaikum assalam Umar. Ka shigo?
Ina huta ke.
Ina ɗan huta ina kallo.
Sanda.
Na sannu. Bari in shiga ɗaki, dama wani fayil zan ɗauko.
Da mutum a ciki.
Ha, waye a ciki?
Dama Habiba ce cikinta ya lalace shine ta ɗan shiga ban ɗaki. Amma bari in je in ce ta fito sai ka kuma ka shiga.
A'a. Bata kawai in ta fito na shiga. Shikenan. In ta fito na shiga in ɗauka.
Ko za ka shiga nawa?
A ba komai, amma kawai idan ta fito sai shiga in ɗauka, dama wani fayil na manta.
To shi kenan.
To, mu je ciki.
Kin san aka ce amarya ta zo to an dinga yin baƙi kenan.
To, ai zumuncin abin da nake musu faɗa kenan. Nake gaya musu zumuncin yana da kyau.
Gaskiya ne.
Wallahi.
Wayyo Allah.
Haka yana.
Ta kuma caɓewa fa.
Na shiga saka mai wuya.
Kin shiga tsaka mai wuya ko kuma ni na shiga tsaka mai wuya.
Ke fa 'yar gida ce Halima, ko ba komai ba za ki taɓu ba.
In ji wa? Ni fa kaina ya kulle na rasa me ya kamata a yi.
Ni yanzu burina kawai in ga na fita daga gidan nan.
Na fi ki san ganin ki a waje.
Yanzu me mafita?
Yadda aka yi muka shigo haka za mu yi mafita.
Mama?
Na?
Na ce shi wannan saurayin da ke zuwa gurin Farida. Na gama sawa 'yan bincike a kansa, zuwa gobe ko jibin Allah da za su gama mu san me sakamakon binciken.
To ya yi kyau. Amma ni shawarar da zan baka a nan. Me zai hana bayan ka sa a yi bincike a kansa, kai ma ka je kai naka binciken? Ka san fa yanzu yadda duniya take. Ta yi wanda ka sa yi bincike a kansa ba ƙaunarsa yake ba. Maimakon ya faɗi gaskiyar lamarin sai ya faɗi saɓanin haka. Ka san mutane yadda suke, amma in ka sa aka yi shi ma ya sai ka ga an daidaita, an san yaya bincike ya kasance. Ko kuwa?
Kuma haka ne kan wallahi mama.
Yawwa.
Kai, mutane ba sa son gaskiya.
A'a.
Wallahi da yawa daga cikin mutane ba a son faɗa alkhairin mutum sai sharri.
Ba a so, ba a so, musamman aure. Haka duniyar take.
Ko malamai suna ta faɗa mana kare ma yana da rana. Shi sa duk wanda Allah ya haɗa ka mu'amala da shi, to da wuri ka kyauta mu'amalar.
Ƙwarai kuwa sosai.
Allah ya samu dace mai kyakkyawan ƙarshe.
Allah ya shirye mu ya shirye zukatanmu.
Je mama sai in nuna miki mota a waje.
Mota?
Eh.
Ka canja mota?
An canza mota.
Ikon Allah, Umar Umar dina. Allah ya taimaka, Allah ya albarka.
Yanzu ku tsaya, bari in je in dubi mana in gani. Ku tsaya.
Mata dozin rayuwar zamaninmu. Mata dozin ina za mu je ‘yan uwana, ina tambaya.
Ku zo mu tafi. Yauwa, sun bar falon, ku zo mu ci.
To ya goben za ki fito mu haɗu?
Haba Jumes, ana ƙoƙarin ya za a fita a cikin wannan yanayin kuma kana magana wai gobe za a haɗu. Haba.
To me kike nufi da haka?
Kai dai mu je kawai, za mu yi waya bayan kun fita dan Allah. Taho ki, taho. Taho.
Mata dozin a yanzu ba a neman falala. Mata dozin ina za mu je ‘yan uwana.
A'a. Ha, har kun fito za ku tafi?
Eh wallahi.
Eh wallahi Hajiya, sun fito. Dama da yake sauri suke shine za su tafi.
To ita Habiba ai ba mu gaisa da ita ba.
Eh, za ta dawo ita ma, in ta dawo sai ku gaisa wata ran.
A'a. Tunda dai Allah ya sa sun ga juna ai sa gaisa ne ko?
Habiba ina yini? Ko ba ta magana ne?
Ah, mama tana magana.
A'a, yana magana ne. Na ce yana magana ne ko?
Habiba.
Jumes. Cire abin da ka sa a fuskarka. Ai na gane ka.
Mata dozin.
Mata dozin muke, mun zama turmin zane. In ba mu ba gida ku gan mu ku ƙyale haka. Mata dozin haka mun zama turmi sha daka. Mata dozin muke, mata dozin muke, ƙashin bayan al'umma. Mata dozin muke, mun zama turmin zane. In ba mu ba gida ku gan mu ku ƙyale haka. Mata dozin haka mun zama turmi sha daka. Mata dozin muke, mata dozin muke, ƙashin bayan al'umma.